Kai, kaya iya kaya, akwai kaya fa. Wannan shagon namu sai dai mu yi addu'a, Ubangiji Allah ƙara ɗaga shi don albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, ba abin da za mu ce, ba abin da babu a wannan shagon, babu. Ko me ake buƙata akwai a shagon nan, kayan ɗinki ne, kayan gashi nan, kayan maye na shafe-shafe, ga kayan sarƙoƙi, ga turarurruka, kayan magunguna na gargajiya, komai muna da shi a nan shagon. Mu yi addu'a kawai, Allah, Allah, Allah ka sa albarka.
Salamu alaikum.
A sakare.
Barka dai.
Sakare.
Barka dai, annabi.
Ya garin?
Annabi dan Ibro. Da Allah. Me yasa bleaching ɗin nan? Gwara in yi bleaching in yi kau. Alquran. Allah.
Ai kai sakare.
Na'am.
A yadda kake ɗin nan ka ga ko bleaching ɗin kai, billahi.
Alquran ɗauka za a yi bature ne.
Wallahi kana ganin kai kace hular da ka sa fosin ka.
Wallahi kuwa, kuma ana ganin fuska ta za a ce na yi ruwan kashin kwara.
Wannan baki na ka zo nan wani gari kan kaje a shaka.
Wai shi.
Ba joga.
Ai bakin na ne da ka sa an goyo kare a kan gaskiya.
A kurai mako, a kurai mako. To yanzu dai mai na sa bleaching ba iya shi kaɗai muke da shi ba. Muna da in allura kake so a yi maka, nan da sati ɗaya za ka ga yadda nan da sati ɗaya da ka san kaya haka ga jini a cikin ka.
A haba.
Allah.
A ganda mamun gida. A ganda mamun.
A to kuma ai ba garin mahaukata muke ba.
To.
Ba mu ji dimus ba.
A Nawa?
Ka san a nawa ake yi? Sai ka fara tambaya nawa ce a nauyin ka ka zo.
A'a.
Sakarce naka ba irin wannan nake nufi ba. Da kuɗin ka ka zo.
Eh, aha, da uwar kuɗi na.
Shi ne magana. Yanzu nawa kake allura muna yin ta na? Inda kai ne kawai dai bari ni ma rage. Ka ba da 10,500. Bi?
A hakan ma wai an rage min? An rage min kenan?
Ba sai ka ce sakare.
Da Allah ina zuwa. Eh, ina zuwa da Allah.
Dama ƙarya banza ce. Makareci banza, makarecin wofi. Ina ma na zan ba iya yi zai ba. To a yadda kake ɗin wannan fuska ta ka yadda ka san bana. Eh, ka ce bleaching, bleaching ma kai ba wacce za ta neme ka wallahi. Yadda kai su daɗa kyamar ka. Ƙara ka yadda ka tsaya ka yadda kake ka haɗa da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ka shi ne. Shi ne magana. Ma za ka zo ka abin nan. Yaro, me za a baka? Me za a baka, yaro? Eh? Me? Landin? Darakta, zo ka ɗauko mai landin. Haba. Dan mahaukaciya ne ni? Ina da 10,000. Yanzu kai da saura 1,500 ka ce ba zan abu nan ba. A wallahi tallahi ni ma ko ta yaya ne na rage kuɗi. Ta jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Annabi Rabi'u Musa ɗan Ibro, wanda kuka sani a cikin gidan hada-hada, ciyaman na gidan hada-hada. To ina fa ƙara tallata muku, ina kuma ƙara sanar muku cewa kun san duk abin da zai zo saboda ko muke yi da mu. To duk abin da zai zo mana na farin ciki sai mun kuma gaya muku. To alhamdulillah dai ana kallon wayannan abubuwa da dama, sannan kuma muna ƙara sanar muku cewa ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, watan huɗu kenan, April, shekara ta 2022, ranar Asabar kenan ya dace. To ranar za mu ci gaba da sakar muku da gidan hada-hada season 2 episode 1 ranar Asabar in Allah ya da. Ku ci gaba da bibiyon mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta, ranar Asabar in Allah ya da ƙarfe 8 na dare yadda aka saba, duk ran Asabar za mu ci gaba da saka muku. Yanzu mun shiga season 2 in Allah ya da, Allah ba mu sa'a. To saboda haka kar ka sake a baka labari. Sannan ina wa dukkanin ilahirin musulmin duniya barka da wannan wata da muke ciki. Ubangiji Allah ka ibadun mu, Ubangiji Allah sa muna ɗaya daga cikin intattu a cikin wannan watan. Nagode.
Ko 20 ma kai.
Ta jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Annabi Rabi'u Musa ɗan Ibro, wanda kuka sani a cikin gidan hada-hada, ciyaman na gidan hada-hada. To ina fa ƙara tallata muku, ina kuma ƙara sanar muku cewa kun san duk abin da zai zo saboda ko muke yi da mu. To duk abin da zai zo mana na farin ciki sai mun kuma gaya muku. To alhamdulillah dai ana kallon wayannan abubuwa da dama, sannan kuma muna ƙara sanar muku cewa ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, watan huɗu kenan, April, shekara ta 2022, ranar Asabar kenan ya dace. To ranar za mu ci gaba da sakar muku da gidan hada-hada season 2 episode 1 Ranar Asabar in Allah ya da ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta, ranar Asabar in Allah ya da ƙarfe 8 na dare. Yadda aka saba, duk ran Asabar za mu ci gaba da saka muku. Yanzu mun shiga season 2 in Allah ya da Allah ba mu sa'a. To saboda haka kar ka sake a baka labari. Sannan ina wa dukkanin ilahirin musulmin duniya barka da wannan wata da muke ciki. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Ubangiji Allah ya sa muna ɗaya daga cikin intattu a cikin wannan watan. Nagode.
Ko 20 ma kai da.
Allah ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Ta, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah mun gode maka. Allah ya ba mu albarkar cikin wannan wata da muke ciki, wata mai albarka, mai alfarma, tsarkakakken wata, watan Ramadan Karim. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa karɓaɓɓe muke yi. Allah ya sa mu ci arziki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To albishirinku, gidan hada-hada za mu tafi season 2 insha Allah ranar Asabar mai zuwa. Insha Allah za mu fara sakar muku season 2 insha Allah. Saboda haka masoya, a ci gaba da bibiyar mu, a ci gaba da kallon kuma abubuwan mu da muke ƙoƙari da abubuwan da kuka ga ba na daidai ba ne, a dinga ba mu shawara ta comment da Allah, mu masu karɓar gyara ne insha Allah. Saboda haka season 2 ma sai ya fi season 1 insha Allah. A yanayin tahowar da muka taho, insha Allah season 2 sai ya ninka season 1 insha Allah. Saboda haka masoya, muna muku fatan alkhairi, a sha ruwa lafiya.